To, ina mamakin mutanen da suke ganin wai kamar in an raba Najeriya nan, mu Hausawa shikenan, mu mun ɗau aljanna, su sun ɗau jahannama ba. Idan kana tunanin cewa idan an zo an raba Najeriya, kai da kake cikin arewacin Najeriya sai ka tsaya ka duba, kai da baka da cikakken wutar lantarki, baka da hanyoyi, baka da asibitai, baka da masana'antu. Dukkanin mutumin da ke arewacin Najeriya yake da naira biliyan 1, kai yake da naira miliyan 100, in ka tambaye shi ina ne yake siyo kayan shi, a ina kayan yake zuwa, zai baka labari wannan kayan can suke zuwa. Nan Umar Musa, Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa, Allah ya mashi rahama, yayi ƙoƙari a Najeriya nan ya janyo mana port ta zo ta tsaya a Lokoja, so da idan 'yan arewacin Najeriya sun yi oda sun kawo kayayyaki, maimakon kayan a sauke shi a kudu, a'a, ya sauka a Kogi, daga Kogi sannan a distributing ya zo. A ƙarshe dai ba zuwa yi wannan aikin ba. Mai girma tsohon shugaban ƙasa ya zo shekara 8, shi bai tsaya duba wannan aikin ba, bai ƙirƙiri wani abin ba. Amma daga an yi magana sai wani ya zo ya ce wai a zo a raba Najeriya. Na rantse da girman Allah, aka zo aka raba Najeriya, mu da muke arewacin Najeriya wallahi sai mun ɗauka, sai mun gane Allah ɗaya ne, kuma daman Allah nan guda ɗaya ne, innamallahu ilahu wahid. Ba don kuma saboda mu dai arewacin Najeriya mu muke da su Bello Turji, mu muke da Boko Haram, mu muke da Fulani kidnappers, mu muke da rashin daraja, mu muke da azzaluman shugabanni. Ka je ka duba a record ɗin Najeriya tun da aka fara mulkan Najeriya, 'yan arewacin Najeriya su ne da suka bata ta. Abin da zaka auna shine a layin ku professors nawa ne, engineers nawa ne, universities nawa ne a garin ku. A iya Ogun sai ana magana suna da private university tafi guda 25 a iya state guda ɗaya. Sai kai kawai a jihar ku da kuke da federal university, state university, wani garin ma babu ma federal university sai state university. Shine aka za ku ce wai kaza da kaza. Ya kamata mu tsaya mu san cewa ba wai su ne problem ɗin mu ba. Da Bahaushe da Inyamuri da Bayarabe su za su haɗu, kuma da can a tare su, kuma haka aka zo aka yi Najeriya da aka tara, muka zo muka samu abin da ake buƙata. Amma da haka wanda yake tunanin cewa, kai ka tsaya ka duba, in an zo an raba, a tunanin ka su Dangote za su shigo arewacin Najeriya ne? A tunanin ka su BUA, su Mangal za su shigo arewacin Najeriya ne? Nawa suke da shi a cikin arewacin Najeriya? Dukiya na kudu, border na kudu, seaport na kudu, gateway to Nigeria airport na kudu. So da a daina koya muku wani sentiment ko dan ba shugaban kasa ko tunan ba namu ba ne ba, whatsoever. Kudu da kuke gani ba su ne problem ɗin ba, problem ɗin mu a cikin mu yake. Problem ɗin mu a cikin yake. Duk wanda yake naira biliyan 100 a cikin jihar Kano ko a cikin arewacin Najeriya ba shi da dukiyar nan a cikin arewacin Najeriya. Su suke da bankers, su suke da lawyers. Nan case da aka yi a nan jihar Kano, sai da muka je kudu muka ɗauko Bayarabe sannan aka zo aka yi winning ɗin case ɗin. So why do you think cewa idan an zo an raba, still azzaluman corrupted leaders ɗin marasa tausayin a cikin mu suke? Da a ce wannan tsohon na Daura da ya zo shekara 8 ɗin shi, at least ya gyara ƙasar nan, ya samu mana da enable environment, shine Allah rantsuwar ɗan arewa. To ya zo ya abin da aka yi a ƙarshe ma kuɗin aka zo aka yi infarin Lagos Ibadan Expressway tun 2017 a gama shi, amma Kano to Abuja har gobe a gama shi ba. Kuma ai ba laifin ɗan kuɗin ba ne ba, laifin shugabanninmu da sanatocinmu da ministocinmu ne, da su da suke bin hanyar. An yi magana mutum ya ce wai a koma gona. Shi wanda ya ce a koma gona, ina gona za a yi noman? Ka je Zamfara, Sokoto gani da Kebbi State da Sanadin nan, gonakin masu Bello sun hana nomar. To ta yaya kake tunanin cewa zaka gaya mutumin da ke cikin ƙauye koma noma? Me ka tanadar mashi na security zai zo a noma? Shin ina gadget da kayan zamani na agriculture din ma, ina suke ma? Da haka abin da muke so shine ba burin mu wai a zo wani ya ce a raba ba ko Inyamurai su ɗauka. A'a, abin da muke so a sami unity, justice and equity. Kuma daman can Najeriya nan wannan wazo biyar da aka yi babu wanda ya sai raba ta. Allah subhanahu wataala a haka ya so ya gan mu tare, kuma tare za mu zauna, kuma tare insha Allah rabbin Najeriya za ta gyaru. Abin da kawai kamata mu gyara, mu cire sentiment. Idan Allah subhanahu wataala ya ba da gwamnati, ko ba naka ba, ko wanda ke jam'iyyar ka, a tsaya a duba me makomar jihar Kano nan, sorry, makomar Najeriya nan, me dan Najeriya yake buƙata. Abin da ake magana shine the life of average Nigerians, wanda yake Alimosho, wanda yake Nnewi, wanda yake Benue, wanda yake Adamawa, wanda yake Maiduguri, wanda yake Kano, wanda yake Sokoto, dukkanin su gaba ɗayansu suna cikin wahala. So haka ba magana ake ta bangaranci ba, ba wani ɓangare da bai san halin da ake ciki ba, kowane ɓangare yana jiki. Kuma wallahi kuna ganin cewa yanzu duk talaucin da ake ciki, in lokacin zaɓe ya zo yi, wannan talaucin da aka enforcing din shi, wallahi they will make use of it su tabbatar da cewa an yi vote buying din. Shin wa ya faɗa maka mashin zaɓen ake yi? Da haka the choice is yours. A tsaya a tsara abin nan. Shugaban da kuka tura, ku fito ku faɗa musu gaskiyar abin da al'umma suka ciki. Ba ya magana a zo a raba country ɗin nan ba. Najeriya ƙasar mu ce ta gado, babu inda za mu je. Tare Allah ya halicce mu da su, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala tare da mu da su Allah zai kawo wanda zai zo gyara mana ƙasar mu. Amma mutum wai a zo a raba, wallahi kai dan arewa, an raba Najeriya, duk waɗannan azzaluman shugabannin a cikin ka suke. Me ka sani? Kai da malaman ka, kai malaman ka ma san hana ka nemi yancin ka a hannunsu. Wani karatu muka yi? Makarantun mu nawa? Professors ɗin mu nawa? A iya Ekiti akwai professors da duk arewacin Najeriya babu su, only Ekiti State.
Engineers ɗinmu nawa? Lawyers ɗinmu nawa? Bankers ɗinmu nawa? A nan arewacin Najeriya za a zo a kamfani, idan ka je ka duba kamfanin, kafin ka ga Bahaushe ɗaya sai ka ga Inyamuri da Bayarabe guda 15. Ka je kamfanonin da kake gani, ko su na Aliko Dangoten, ko su na Salbas ɗin, ko su na Air ko na Suwa ɗin, ko na su Mangal ɗin, idan ka duba head ɗin sai ka ga Inyamuri. Imagine a private sector masu mutanen sun yi occupying ɗin komai. Imagine a harkar federal government, imagine a harkar state government. So da haka idan kuna magana cewa wai a zo a raba, billahi lazi la ilaha illa wa, duk da rantsuwa ba sannan mu bace ba, amma ko an zo an raba, mu yan arewacin Najeriya mu ne muke cikin hali, mu muke fama da duhun talauci, mu muke fama da duhun jahilci, mu muke fama da matasa full time jobless. Matasan mu, they rush into entertainment, they are not gaining anything. Ka je ka duba matasan su, irin innovation, irin skill and acquisition da ake buɗe musu, ko waƙa suke zaka dinga suna da international standard. Mu na sai an ɗauki mawaki ko Nigeria an kai shi ba zai samu recognition ba, balantana ma je America ko je London. Da haka maganar da muke ga muku shine anan ya kamata ku tsaya ku gaya kan karatun ta nutsu. Wanda zai makaranta ya je ya makarantu, wanda zai je nemi kuɗi ka je ka nemi kuɗi, ka nemi ilimi ka waye. Ba zuwa zaka social media ka zagi wannan, ka ci mutuncin wannan ba. Wani ya fi ka karatu, ya fi ka experience, ya fi ka gogewa, ya fi ka yawon duniya. Abin da ya sani ba lallai ne ka sani ba. Da haka duk wanda yake tunanin cewa wai idan an zo an raba Najeriya wai mu yan arewa mu ne muke cikin farin ciki, na rantse da Allah ƙarya yake yi. Duk azzaluman shugabannin nan suna cikin mu. A nan za a fi mutum daga ƙauyen fitik ya zo ya fi kowa kuɗi a garin su, ba shago ba sana'a. Idan ba arewacin Najeriya ba, babu inda za ga mutum from nowhere ya zo kawai ya shiga siyasa ya kuɗi. Ko da kudu za ka je ka duba 'yan siyasa su, za ka same su suna da proper background, ba 'yan talakawa bane ba, daga 'yan sarakuna sai 'yan manyan ma'aikatan gwamnati. Da haka matsalar da muke magana a Najeriya, mu imu imu a nan problem take. Da haka ba magana kake a zo a raba Najeriya ba. Abin da ya kamata a samu shine a samu unity, a samu equity, a samu justice by then Najeriya ta girma, sannan a samu abin da ake bukata. Amma sentiment da san zuciya ya zo ya raba mu. Inyamuri zagi Bahaushe, Bahaushe zama Inyamuri, talaka ya zagi talaka, mai kuɗi ya zagi talaka, malami ya zagi malami. Ta yana kuke nema a zauna lafiya? Abin da muke so shine mu zo mu haɗu, mu san me problem ɗinmu, so that idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu next zaɓe, a tsaya a zaɓi wanda ya zo ya cire ƙasar nan, a samu mutumin da ya zo ya taimaki 'yan Najeriya, a taimake mu, a gyara ƙasar mu, a gyara security mu, a gyara dukkan abin da ke damun mu. Amma magana a zo a raba, an raba ina za ku je? Me kuke da shi arewacin Najeriya? Su Bello Turji, sai su Boko Haram,